Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraron mu, kuna sauraron mu ne a wannan miƙati na Funtuwa, inda muke kawo muku shirye-shiryen tattaki kai tsaye. A yanzu za ku saurare mu ɗaya daga cikin mahalarta wannan tattaki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Alin Ali mai takalma Ɗandume.
Malam Alin Aliyu takalma Ɗandume, daga ina kenan?
Daga Ɗandume.
Na'am, Malam Ali daga Ɗandume, gashi dai yau mun ga kun fito wannan muhalli, ko za mu iya sanin dalilin fitowar ku?
To, dalilin hitowar mu akan wannan, abin da ya sa muka hito akan wannan, saboda zaluncin da aka yi ma Imam Usaini a hilin Karbala, wanda aka kashe shi ba ci ba sha, aka hana shi ba ruwa ba komai da kuma aka hana shi, ga ƙananan yara, ga mata, ga jinjirai, aka samu hema su wuta aka ƙona su, aka kashe su. Shi yasa muka hito mu nuna muta al'umma cewa mu ma muna baƙin ciki da abin da ya faru da shi. Duk abin da ya yi baƙin ciki da gidan manzon Allah, mu ma ya dame mu. Abin da ya yi mai farin ciki, mu ma ya mana farin ciki. Shi yasa muka hito mu nuna ma al'umma cewa mu ma ga mun hito akan abin da ya dami Imam Usaini, mu ma ya dame mu.
Na'am, Malam Ali Ɗandume kenan. Yanzu daga Ɗandume kamar mutum nawa ne ya zo wannan tattaki na?
To, yanzu misali daga Ɗandume, insha Allah ba mu yawa ba, saboda yanayin ƙasa, al'umma an jewa al'umma cikin bala'i da masifa. Yanzu a taƙaice za mu kai mu 500 a Ɗandume.
Na'am, Malam Ali Ɗandume, to yanzu ko za mu iya tunanin cewa babu wata matsala da aka samu ne a hanya?
Eh, insha Allah har muka zo nan ba matsala komai.
Shikenan, kana tare da wannan tasha ta UG Channel TV, wani fata za ka ma wannan tasha?
Wannan tasha ina mata fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, Ubangiji Allah ya ƙara nasara ya buɗa, Allah ta'ala ya ɗaukaka.
Amin ya Allah, muna godiya Malam Aliyu Ɗandume, Allah saka da alheri.